الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وشفيعنا وحبيب قلوبنا محمد أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآله. Da farko muna daɗa jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana da muka haɗu domin mu ma mu musharaka da 'yan uwanmu musulmi wajen nuna farin cikinmu da samuwar rahmatan lil alamin, nabiyir rahma, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Abu na biyu, muna yi wa dukkanin mahalarta wannan guri wato marhabun dalalai da kuma fatan alkhairi, waɗanda suka zo daga nesa da waɗanda kuma suka zo daga kusa, musamman babban baƙonmu a Sheikh Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Salo wanda muke tare da shi, kuma manyan malamanmu da muke tare da su da 'yan uwa maza da mata, kowanne muna yi masa fatan alkhairi. To kamar yadda aka buƙaci na gabatar da babban baƙonmu wanda zai shayar da mu ilimi mai tarin yawa, kafin na gabatar da malam ina so na janyo hankalinmu don Allah don annabi. Yana daga cikin siffofin mumini shine nutsuwa. Nutsuwa musamman za a yi maka bayani ne akan abin da ya shafi janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya kamata a ce idan ana gaya maka manzon Allah, ya kamata in dai ka kai shekara 9 duniya, to ya kamata a ce ka samu cikakkiyar nutsuwa domin ka fa'idantu da abin da za a gaya maka. Ma sannan cikin jawabin da malam zai yi, za mu rubuta tambayoyi wa yadda za a yi tambaya a kansu, kuma duk wanda ya amsa za a ba shi kyauta ne kamar yadda aka saba. Saboda haka gaskiya babu buƙatar lokacin da malam yake yin jawabi a ga wani ɓangare suna yi mana surutu ko kuma suna yi mana kuskus. Za mu ɗauki matakin da ya dace, haka za mu daure mu kare gaskiya. Saboda haka ko babba ko yaro, in dai mutum malam yana jawabi ya zo yana kawo mana abin da ba shi muke buƙata a wannan gurin ba, yanzu mu kaddara mun zauna a gaban manzon Allah ne. Saboda haka wacce irin nutsuwa ya kamata ka halatto wa kanka lokacin da ka zauna ka gurfana a gaban shugaba sallallahu alaihi wa sallam? Saboda haka gaskiya babu buƙatar surutu da hayaniya da mutsu-mutsu da rabon abu, babu abin da za a raba lokacin da malam yake yin jawabi. Kuma kamar yadda muka sani cewa a wannan gari namu malam ba bako ba ne, domin zan iya tunawa wannan shine zuwan malam karo na uku kenan. Kafin na gabatar da malam, gaskiya godiya zan fara yi a gare shi, saboda irin yanayin gayyatar da muka yi wa malam ƙwararren lokaci kuma malam ya amsa mana. Gaskiya akwai gagarumar ƙauna a tsakanin ba kaɗan ba, saboda mutane irin wayannan aƙalla mafi ƙaranci a ce lokacin da za ka sanar da su za su zo su gabatar maka da jawabi aƙalla a ce sati 3, kuma su ya kamata su sa maka saboda shadul ɗin da ake gaba. Saboda haka kamar yadda muka sani malam ma'arufi ne a wajen mu tun daga lokacin da su malam Allah ta'ala ya kaddara dawo wasu daga bayan share shekaru masu tarin yawa a jamhuriyar musulunci da aka zauna aka yi karatu, an taka matakai da dama. Kamar yadda muka sani malam hujjatul islam ne wal muslimin, kuma an samu zarafin dawowa gida ana ci gaba da abin da ya dace na tabaligin wannan mazhabi namu na Ahlul Bait alaihi salam, lungu da saƙo da ƙauyuka da birane, ta ɓangarori daban-daban, ta ɓangaren karantarwa da makarantu daban-daban wanda malam yake karantar da wannan mazhabi namu na Ahlul Bait alaihi salam, da kuma shiga lungu da saƙo wajen yaɗa wannan mazhabi da tabaligi kamar yadda yake akan tsari.
Saboda haka yanzu ba tare da na ɓata lokaci ba, da sunan Allah zan gabatar da malaminmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Malam Salih. Kafin na miƙa abin magana a gare shi, sai mu ƙwalla salati ga mazo da iyalan gidansa bi a'lal aswat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، اللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، na yi wa Allah madaukakin sarki godiya ya mu da lafiyanmu, sannan kuma ya mana dace
Ka taɓa nan gun an me?
Tofiki kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci, wannan gari mai albarka na Dawakin Kudu. Ya zo a cikin littafin Jamalul Usbu na Sheikh Ibn Dawus, addu'a. Wannan addu'a tana da matuƙar muhimmanci sosai. Ana karanta ta a lokacin gaiba, gaiba ta Imamul Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif. A yanzu muna cikin wannan lokacin gaiba din ne, wanda ita ce gaiba ta biyu daga cikin gaibobi wanda Imamul Hujja ya yi, da kuma gaiba ta farko da Imamul Hujja ya shine shekara 70 ba a ganin shi. Daga nan kuma sai ya shiga gaiba ta biyu, ta ce gaibatul kubra, babu wanda ya san zai lokacin da zai bayyana sai Allah madaukakin sarki. Daga cikin ma'ana ta wannan ayin, la ta'tikum illa bagata yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha, cewa akwai zuhurin na Imam Mahdi, wato Imam Mahdi zai zo ne bagatatan, zai zo mutane ba tare da sun sani ba. To ita wannan addu'a din ana so a karanta ta a daidai wannan lokaci, amma ba saboda karanta ta din zan kawo ta. Abin da yasa zan fara jawabi na da ita wannan addu'a. Ibn Dawus, kamar yadda na faɗa cikin Jamalul Usbu, littafi na Jamalul Usbu, akwai addu'o'i a ciki. Tana cewa Allahumma arifni nafsak, Allahumma arifni nafsaka, fa innaka in lam tu'arrifni nafsaka lam a'rif rasulak. Allahumma arifni rasulak, fa innaka in lam tu'arrifni rasulaka lam a'rif hujjatak. Allahumma arifni hujjatak, fa innaka in lam tu'arrifni hujjatak dalaltu an dini. Wato ita wannan addu'a abin da take cewa shine cewa Allah ka sanar da ni kanka, to mu san wane ne Allah gwargwadon yadda ya yi niyya bayan shi san shi. Ana yin wannan addu'a, Allah ka sanar da ni kanka. In ban san ka ba Allah, to ba zan san annabinka ba. Allah ka sanar da ni annabinka. Idan ban san annabinka ba, ba zan san wane ne hujjanka ba. Allah ka sanar da ni hujjanka. In ban san hujjanka ba, to zan bata daga addini na, ban san menene addini na ba. Kun ga sanin Allah shine tushe. Wato mu san Allah kamar yadda manzo mai tsira da aminci ya bayani, kamar yadda Imam Ali alaihi salam ya bayani ya Allah yake, ba kamar yadda sauran mutane cewa suke fassara Allah madaukakin sarki ba.
To abinda Allah bai wajabta wa kansa zai yi ba, za ga waɗansu mutane da sunan musulmai kuma sun cika littafansu da shi cewa Allah zai wannan abu. Alaikum assalam. Alhalin ba haƙƙin Allah madaukin sarki bane wannan abu. Idan mutum ya san Allah, ta ya za mu san Allah? Dole ne muna buƙatar wanda zai sanar da mu Allah. In muna lokacin manzo mai tsira da aminci ne, ta hanyar manzo mai tsira da aminci za mu san Allah. Zai faɗa mana ga yanda Allah yake, ga yanda siffofin Allah suke, ga abin da ya hau kan Allah zai yi, ga wanda kuma ba zai yi. Imam Ali alaihi salam bayan manzo mai tsira da aminci ba wani mutum a doron duniya wanda ya bayanin yadda Allah madaukakin sarki yake kamar Imam Ali. Isa za mu ga cewa akwai musulmi da dama, wannan kuma yana cikin Isra'iliyat. Aka ce Isra'iliyat wanda abubuwa ne wanda Isra'ilawa suka sa shi a cikin addinin musulunci don su kawo da mutane da kan abin da yake hakika. Littattafan addinin musulunci wanda musamman hadisai da kuma tarihi za mu ga cewa suna cike da irin waɗannan abubuwan. Za a ga ruwaya sai a ce ma manzon Allah ne ya faɗa ko ba shi ya faɗa. Yana daga ciki kamar yadda muke rayuwar mu a nan, ka yi imani a matsayinka na musulmi cewa akwai Allah kuma lamuranka suna tafiya ba tare da kaga Allah ba, kawai kana ganin ikonsa ne. To haka lamarin yake har abada, har mu bar wannan duniya mu yi rayuwar barzakh, ba za mu ga wani abu wanda ake ce masa Allah ba. Sannan kuma mu koma lahira, a yau wanda za a yi wa hisabi su tafi aljanna, wayansu su tafi wuta, Allah kiyashe mu. Ba za mu taɓa ganin Allah ba. Mu ga in ma rayuwar aljanna tana gamuwa za mu gama ta, ba za mu taɓa ganin wani abu wai da idan mu ce za mu ga Allah ba, zai yi. Allah maɗaukin sarki ya riga ya shirya wannan duniya ɗin. Kuma duk wani abu da yake faruwa a duniyar nan akwai mala'iku masu kula da wannan. Misali iskar da muke sha akwai mala'iku da suke kula da ita. Hasken da muke gani wato rana akwai mala'iku da Allah maɗaukin sarki ya wakilta. Haka dare, komai da muka sani, lafiyarmu, mutuwarmu, abincinmu, harkar noma da sauransu, duk gabaki ɗaya akwai Allah maɗaukin sarki ya wakilta mala'iku. Saboda haka ɗan adam ba zai yi ga Allah ba. Wani suna cewa aljanna za a ga aye, me yake suna gobe kiyama za a ga Allah, ganin Allah ma ya fi aljanna daɗi ake faɗa. Wannan duk abu ne wanda yake ba shi da tushe a addinin musulunci. A wajen ayyuka alaihi salam ba zai yi ka ga Allah ba. Imam Ali ya riga ya bayani Allah baya ganuwa, Allah bai sa bawan shi zai gan shi ba. Ba ma ki a ce ai a wajen hisabi a za mu iya ganin Allah. Kila mu ringa sawwarawa a kwakwalwar misali kamar a kotu ne da alƙali da wanda ake wa shari'a, mu ringa sawwara haka. Ba wani kowanne annabi tare da mutanensa zai zo filin alkiyama. Kowanne annabi da mutanensa zai zo filin alkiyama, kamu har zuwa kan manzo mai tsira da aminci, shi ma da al'ummarsa zai zo filin alkiyama. Za mu ga cewa kowane imami daga cikin imamanmu guda 12, shi ma da kowanne zai zo filin alkiyama da shi da mutanensa. Lokacin Imam Ali, Imam Ali zai yi wa mutanensa shaida. Lokacin Imam Hassan, wanda suka yi rayuwa da Imam Hassan, zai yi wa mutanensa shaida. Haka ma muwa da muka zo a ƙarshen imamai, Imamul Hujja, shi zai yi wa mutanensa shaida. Wato manzo mai tsira da aminci a filin alkiyama shine mai yin hisabi. Shi yasa ma wani hadisi muna da shi cewa Aliyu qasimul jannati wan nar. Imam Ali shi mai raba wuta da aljanna ne. Wato wannan imaman gabaki ɗaya su ne masu yin hisabi. Ba za mu ga Allah ba, za mu ga Allah. Wannan haka yake a ruwaya. In ka so ka iya cewa a gobe a filin alkiyama imamai su ne a zaune akan kujera, kowanne wanda ya zamani da su yana ƙarƙashin wannan imamin da ya zamani da shi. Imami shi zai ba da hujja akan wannan bawa ɗin, ya ce wannan lalle ya bi Allah ko bai bi Allah ba. Saboda haka ba za a ga Allah ba. Idan mun fahimci cewa Allah haka yake, to cikin sauƙi za mu fahimci wane ne manzo mai tsira da abinci. Za mu jingina manzo mai tsira da abinci abin da ya dace da shi. Shi sa ya zo a cikin littafin Bihar al-Anwar na Allama Majalisi, manzo mai tsira da aminci tare da shi, tare da Jabir wanda yake sahabin manzo mai tsira da aminci ne, Sai manzo mai tsira da aminci yake cewa, hadisin daga Imam Jafar alayhi salam, yake cewa awwalu shay'in khalaqahu Allah ta'ala ma huwa. Wato manzo mai tsira da aminci, qultu li rasulillah an Jabir bin Abdullah, qultu li rasulillah. Jabir ne yake tambayar manzo mai tsira da aminci cewa menene Allah madaukakin sarki ya fara halitta? Faqala, sai manzo mai tsira da aminci yake cewa nuru nabiyika ya Jabir, cewa abinda Allah madaukakin sarki ya fara halitta shine mai hasken ubangijin, ai hasken annabin, hasken manzo mai tsira da aminci. Jabir ne yake tambayan manzo mai tsira da aminci cewa me aka fara halitta? Sai manzo mai tsira da aminci yake cewa nuru nabiyika ya Jabir, wato hasken Ubangijinka, wato hasken annabinka aka fara halitta. Ya Jabir, khalaqahu thumma khalaqa minhu kulla khairin. Ya Jabir, hasken annabinka aka fara halitta, sannan kuma duk wani alkhairi da ka sani to daga wannan hasken da aka halicci annabi, daga wannan hasken aka halicci duk wani alkhairi. Duk wani abu da zamu iya ce masa alheri a duniyan nan, daga wannan hasken da aka haske aka halicci manzo mai tsira da aminci, aka halicci wannan hasken. To a nan abin da nake so in ce baki ɗaya a wajen 'yan shi'a, ko kuma in ce malaman shi'a gabaki ɗaya sun yi imani da cewa manzo mai tsira da aminci cewa ya fito daga tsatso mai tsarki, tun daga kan annabi Nuhu, tun daga kan annabi Adam alaihi salam har zuwa wato Abdullah mahaifin manzo mai tsira da aminci. Duk ta inda manzo mai tsira da aminci ya biyo ya biyo biyo ya zo har kan mahaifin shi, ya zo har mahaifar mahaifiyar shi sai da Amina, gabaki ɗayansu wato tsarkaka ne, bayin Allah ne, wato zababbu a cikin al'umma. Allah madaukin sarki ba shi da wayansu bayi wanda ya kai waɗannan bayan Allah ɗin da manzo mai tsira da aminci ya fito daga gare su. Shi sa kamar yadda ya zo a cikin suratul Shu'ara, Allah madaukin sarki yana faɗa mana aya ta 218 zuwa 219, Allah madaukin sarki yana ce mana allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Allah madaukin sarki yana kallon ka ya kai Rasulullah lokacin da kake tashi. Lokacin da take tashi ɗin nan yana nufin lokacin da manzo mai tsira abinci yake a tsaye, ko kuma lokacin da yake tsaye yana yin sallah, ko kuma lokacin da yake tsaye yana yin waɗansu ayyuka. Sannan kuma da jujjuyawanka a cikin masu sujjada. Akwai ruwaya da muke da ita daga Imam Jafar Sadiq alayhi salam wanda take magana cewa taqallubaka fi sajidin yana nufin cewa biyo mahaifa da kuma tsatso da yayi na manya-manyan bayan Allah har zuwa kan wato Abdullah mahaifin manzo mai tsira da aminci zuwa ga mahaifa ta Sayyida Amina salawatullahi wassalamu alaihi. A daidai wannan gaba din muna da hadisi daga manzo mai tsira da aminci yake cewa me lam azal, in ji manzo mai tsira da aminci, lam azal an qulu min aslabil dahirin ila arhamid dahirat. Ban gushe ba tun daga kan annabi Adam alaihi salam, Allah madaukin sarki yana ciro ni daga wannan annabi zuwa wannan bawan Allah, zuwa wannan annabi, zuwa wannan bawan Allah, zuwa wannan annabi, har zuwa Abdullah, gabaki ɗayansu min aslabin ɗahirin, wato daga tsatso na me tsarkakan bayin Allah, sannan kuma zuwa mahaifa na wato mahaifa ta mataye wanda suke tsarkaka. Sannan akwai wata ruwaya da take cewa lam yazalillahu yanquluni, Allah bai gushe ba, yanquluni min aslabin hasanati ila arhamit tahira, wato ban guce ba, Allah madaukin sarki yana ciro ni daga me tsatso kyawawa zuwa me mahaifa wacce take tsarkaka. Kenan anan me zamu ɗauka mu gani?
Zai iya zama abun gori manzo mai tsira da aminci a ce a cikin waɗansu daga cikin ba ma mahaifansa ba, kakannin shi, a ce akwai wani mutum wanda yake ba mutumin kirki ba. Zai iya zama abun gori, saboda manzo mai tsira da aminci za mu duba muka cewa irin maganganun da Allah madaukakin sarki yake ba mu labari a cikin Qur'ani wanda aka faɗa manzo mai tsira da aminci, lallai da cewa da akwai wato daga cikin iyayen manzo mai tsira da aminci ko kuma kakannin manzo mai tsira da aminci akwai wani mutum wanda ba na gari ba, lallai da kafirai sun faɗa wa manzo mai tsira da aminci da sun mai gori da wannan. Amma duk cikin abubuwan da suke wa manzo mai tsira da aminci gori da maganganu da suka faɗa masa, za mu ga cewa ba wani daga cikinsu da ya taɓa naƙaltowa cewa manzo mai tsira da aminci a cikin iyayensa ko kuma a cikin kakannin shi akwai wanda ba na kirki ba. Ba mu da wani hadisi da kuke ji ana faɗa, hadisi ne na Banu Umayya, wanda su wannan hadisin akan sa yake, su suka cancanta da wannan hadisin, ba manzo mai tsira da aminci. Akwai wani malami yana da sirar shi wanda ake ce masa Kalbi, bakufe ne, mutumin Iraki kuma shi'e ne. Ana yake cewa katabtu 500, katabtu 500 ummi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace ya rubuta iyaye mata har guda 500 na manzo mai tsira da aminci. Misali a ce ɗan Amina, Amina yar wance, kakan manzon Allah mace yar wance, haka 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 har zuwa 500. In ji Kalbi ya riga ya ce ya lissafa kulluhunna ɗayyibat ɗahirat, ce gabaki ɗayansu la yake cewa kulluhunna ɗayyibat kuma ɗahirat, gabaki ɗayansu tsarkaka ne. Kalmar tayyib a nan aka jingina da mace yana mutanen kirki ne, sannan ko me tsarkaka. Ji Kalbi 500 kakannin manzo mai tsira da aminci, iyayen manzo mai tsira mata kawai 500 ya lissafa, gabaki ɗayansu mutanen kirki. Ya yi wannan taƙiƙi. To a nan rashin girmamawa ne kuma cutarwa ne ga manzo mai tsira da aminci a faɗi magana ta rashin ladabi ga manzo mai tsira da aminci. Kuma mun riga mun sani duk wanda ya faɗi magana ta rashin ladabi ga manzo mai tsira da aminci, wato makomarsa wuta ce. A cikin suratul Ahzab Allah yana ba mu labari, innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fid dunya wal akhirah wa'adda lahum azaban muhina. Cewa duk wanda suka cutar da manzo mai tsira da aminci, cutar da manzo mai tsira da aminci yana da abubuwa da dama, yana da misdaki da dama cutar da manzo mai tsira da aminci. Kafiran Maka da suka ce masa misali shi makaryaci ne, suka ce masa abin da ya zo da shi tatsuniya ne, suka ce masa gashi nan gashi nan abubuwa kala kala a cikin Alkur'ani muna karantawa ko, suka cutar da shi. Bayan nan suka cutar da iyalan gidansa, bayan nan suka cutar da wayansu daga cikin sahabbansa masu biyayya, masu riko da manzo mai tsira da aminci. Kai ba ma wannan ba, har ta ka cutar da mumini kaman ka cutar da manzo mai tsira da aminci. Duk wanda ya haka, balle kuma da sunan musulmi, wayansu ba girmamawa tsakaninsu da manzo mai tsira da aminci. Inda za ka faɗi wani abu alkhairi na manzo mai tsira da aminci, a ce wannan hadisi ne, to duk yadda za su raunana wannan hadisin sai su raunana. Sai za mu ga manzo mai tsira da aminci ba wani littafi da ya yabe shi a duniyar nan kamar Alƙur'ani. Shi yasa yake cewa innaka la'ala khuluqin azim. Duk wani yabo da ya za yi wa manzo mai tsira da aminci ƙarƙashin wanda yake wa innaka la'ala khuluqin azim. Cewa lalle kai kana kan ɗabi'u kyawawa, kana kan halaye kyawawa. Wannan halaye kyawawan ya tattara abubuwa da daman gaske. Ita kaɗai kawai wannan aya ɗin, in aka ce mutum zai rubuta littafi, zai rubuta littafi, mujalladai zai rubuta ne, inda mutum ya san yadda zai rubuta. Wannan manzo mai tsira da aminci ɗin, a takaicen takaicewa zan faɗa abu na ƙarshe Za mu karanta su a aya ta 24 a cikin suratul Tauba, ita ce ayar mu ta ƙarshe. Ana so mu girmama wato manzan Allah fiye da duk wani abu da muke girmamawa a duniya. Ana so mu so manzo mai tsira da aminci fiye da duk wani abu da muke so a duniya. Ana so mu yi manzo mai tsira da aminci ladabi fiye da duk wani abu da za mu masa ladabi a nan duniya. Isa Allah madaukakin sarki yake faɗa, wato kamar jan kunne ne yake cewa qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin taradawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Manzo mai tsira da aminci ya ce ka faɗa musu. Allah madaukakin sarki yake cewa da manzo mai tsira da aminci ka faɗa musu, in kun kasance iyayenku da ƴaƴayenku da ƴan uwanku da matayenku da kuma danginku da dukiya da kuka samu da kuma kasuwanci da kuke yi wanda kuna jin tsoron kada ku yi asara, sannan da gidaje da kuka gina, irin gidajen da kuke so, ya kasance sun fi soyuwa gare ku akan Allah madaukakin sarki da kuma manzansa da kuma yin jihadi a tafarkin Allah. Sai Allah madaukakin ya shafa tarabbasu, ku yi jira hatta ya ati Allahu bi amri, har Allah ya zo da al'amarinsa. Anan Allah ya zo da al'amarinsa zai iya yiwa ya zama menene, wato har Allah ya zo da azabar shi. In maka fifita wani abu a wannan duniya da muke so fiye da manzo mai tsira da aminci, muka yi wani abu ladabi fiye da yadda ya kamata mu yi wa manzo mai tsira da aminci, muka so wani abu a wannan duniya fiye da yadda ya kamata mu so manzo mai tsira da aminci, ko kuma muka girmama wani abu daga cikin waɗannan abubuwan da aka jero, shine dai ɗan adam za ga cewa yana ta fafutuka a kansu, yana ba su muhimmanci. Mu jirawo azabar Allah madaukakin sarki. Saboda haka lamarin manzo mai tsira da aminci ba ƙaramin abu ne. Allah madaukakin sarki duk duniyan nan ba shi da wani abu da yake so kamar manzo mai tsira da aminci. Ya kamata mu san wannan. Allah duk duniyan nan ba wani abu da yake ganin kimar shi da girman shi kamar manzo mai tsira da aminci. Isa gobe kiyama gabaki ɗaya ka cokan wato Allah madaukakin sarki ya yadda zai yi wa mutane rahama, zai ji kan mutane, sai da manzo mai tsira da aminci ya nemi ceto a wajen Allah madaukakin sarki. Saboda me? Kafin manzo mai tsira da aminci ya nemi ceto, Allah madaukakin sarki ya ba shi dama ya yi ceto din, har annabawa suna ganin cewa kaman ba za su tsallake ba, saboda irin yadda za su gani na takuruwa da alamun cewa kamar me, wato babu alamun cewa za su samu kansu a cikin rahamar Allah madaukakin sarki. Wannan hadisi ne muke da shi cewa kowane annabi zai ji kamar da ya zo da aikin annabi 70, yana jin kamar Allah madaukakin sarki ba zai masa rahama. Tunda wannan hadisi ne muke da shi na kudusi, Allah madaukakin sarki yake cewa ba wani bawa daga cikin bayina wanda zan tsaye da shi in ce zan masa hisabi ya iya sha, ba zai sha. Inda na ce zan tsaya masa hisabi dalla dalla a cikin bayina gabaki ɗaya, babu wanda zai iya sha, mutum zai iya samun kanshi a wuta. Amma albarkacin rahaman manzo mai tsira da aminci, idan Allah madaukakin sarki ya tashi yana raban wato rahamarsa, harshe din sai ya sa rai cewa Allah madaukakin sarki zai masa rahama gobe kiyama. Albarkacin manzo mai tsira da aminci. Shi sa Allah madaukakin sarki cewa, Allah madaukakin sarki yake faɗa ki cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wato rahama ne Allah madaukakin sarki, wato manzo mai tsira da aminci zuwan shi rahama ne. Wato abubuwa da dama da Allah madaukakin sarki yake so yayo bayi albarkacin manzo mai tsira da aminci. Lokacin da manzo mai tsira da aminci yana raye yana cikin mutane, Allah ta'ala yana cewa ma kunta mu'azzibuhum wa anta fihim, ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Allah madaukakin sarki irin azaba da me yake da suna da musibu da suke sauka ga mutanen annabawan da mutane Da suka gabaci manzo mai tsira da aminci, a lokacin manzo mai tsira da aminci an yi abubuwa wanda Allah madaukakin sarki ya cancanta ya kifar da ƙasa, amma saboda manzo mai tsira da aminci yana nan a cikin al'umma sai ya zama da cewa me ba irin wannan ba. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah madaukin sarki albarkacin manzo mai tsira da aminci tunda yanzu baya nan a cikin al'umma sai aka bai istighfari. Manzo mai tsira da aminci yake cewa ina neman tsari da Allah madaukin sarki, ina me yake da suna, ina neman gafara, ina yin istighfari kullun so 70 ko so 100. Duk da yake ni bana yin me, bana yin zunubi. Kenan ana cewa me kullum mu kasance masu me, masu yin istighfari. Wannan duk albarkacin manzo mai tsira da aminci. Magarba ta yi, zan dakata a nan. Nake cewa abinda na karanta daidai daga Allah madaukakin sarki ne ya bani ladan ni da ku gabaki ɗaya, wanda ne kuskure daga gare ni ne Allah gafarta mana kurakuran mu gabaki ɗaya. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
ثانيا بأعلى الأصوات.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Akramaka Allah, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Daman kamar yadda na riga na faɗa, san wani ne malam, kuma da a ɗan shekarun baya wannan shaksiya ɗin ta su malam fuskar su ba ma ganin ta sai dai idan mun kunno tashar Wilaya TV ko to kuma yanzu sai gashi ga mu ga malam yana gabatar mana da jawabi. Lalle bayanin nan da malam ya yi, zan iya cewa a takaitaccen lokaci ya ƙunshi darasi mai tarin yawa ba kaɗan ba. Ni dai daga cikin abubuwan da na fuskanta na darasi a cikin wannan jawabin shine, idan Allah ta'ala yana so ya gina wata shaksiya mai girman gaske, to farkon kamalar da Allah ta'ala yake baiwa wannan shaksiya ɗin ta wannan bawan Allah, to shine sai ya sama masa iyaye na gari ɓangare daban-daban, da ta ɓangaren mata da ta ɓangaren maza. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a matsayinsa na mai tsarki sai ya zama malam ya karanta mana ruwaya daga makarantar Ahlul Bait alaihi salam cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tun daga kan mahaifinsa Sayyidina Abdullah salamullahi alaihi har izuwa kan Annabi Adamu alaihi salam, babu wani mutum wanda ba mutumin kirki ba. Babu wani mutum wanda ba mutumin kirki ba, bawan Allah na ƙarshe. Hakanan malam ya karanta mana ruwaya ta ɓangaren mamata iyaye. So da yawa wannan idan ka kalli tarihin mutane duniyan nan masu girman gaske, manya-manyan bayan Allah da mutane da aka yi wanda ba manzon Allah ba, za ka ga idan mutum ya tsallake ta ɓangaren ba, to zai yi wahala ya tsallake ta ɓangaren iyaye mata. Za ka ji an ce mahaifiyarsa ita ce ‘yar wance, ‘yar wance, ‘yar wance, ‘yar wance. To babu mamaki ka samu ita wannan wance ɗin sai ka ji an ce daga baya ta musulunta a lokaci kaza, ko kuma ka ji an ce baiwa ce ta zo daga guri kaza sai aka ‘yanta ta, sai wani ya aure ta, sai ta haifi wani bawan Allah. Amma ba a taɓa samun irin wannan abun a wajen manzon Allah ba. Kamar yadda muka sani, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam shi ne tsarki ne. Alhasali ma sai an jingina daga gare shi ne za a samu tsarki. Kuma Alƙur'ani ya gaya mana rara, in dai kai imani da Alƙur'ani, Allah ta'ala ce innamal mushrikuna menene najisun, mushrikai najasa ne. Manzon Allah mai tsarki ne. Yaya za a yi Allah ta'ala ya sanya mai tsarki a mahaifar da take najasa? Kaga kenan ba zai taɓa iwa a samu a iyayen manzon Allah a samu mai ba, a samu wanda yake mushriki, har abada ba zai yi ba. Idan mun fahimci jawabin malam, ba zai taɓa iwa a ce an samu wanda in dai har ka gane Alƙur'ani, ba yanda za a yi Allah ya ɗauki mahaifa wacce take najasa sai ya ajiye abu mai tsarki irin manzon Allah. Wannan abun ba zai yi ba. Kuma idan a cikin bayan Allah akwai wanda, kamar yadda muka yi magana cewa Khidir, Sayyidina Khidir, idan ya zo ya zauna a guri Gurin yakan yi kore saboda albarkar da Allah ya yi masa. Amma manzon Allah ya zauna a cikin mahaifar Sayyida Amina, amma a ce ba za ta ci albarkacin manzon Allah ba. Shi fa wannan guri ne in ya zauna kamar daidai yake da a yi ruwan sama sai ya zama kore, amma manzon sai ya zama kore saboda albarkar da Allah ya masa. Annabi Isa Allah ya masa albarka, idan ya taba mara lafiya sai ya warke, wanda aka haife shi ba ido sai ya zama mai gani, wanda ma ya mutu yana tashi saboda albarka. Amma manzon Allah ba shi da wannan. Saboda haka wannan zamani wato ya yi kama da kace da shi zamanin ƙarshen duniya, domin duk lokacin da ake taɓa shafiyar manzon Allah, to kamar yadda malai ce, mutane su saurara me zai faru. Wallahi mutane su ci gaba da istighfari. Da kai da kai din, da kai da ka ji labarin cewar wane ya ci ya hau mumbarin masallacin huɗuba ya ci mutuncin iyayen manzon Allah, ko kuma ya guntule wata daraja ta Annabi Muhammad, to billahi allazi la ilaha illa huwa kana buƙatar kai istighfari, ka gaya wa Allah ba ruwanka. Ko ba haka ba ne? Wala tarkanu ila alladhina zalamu menene fatamassakumun nar. Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya. Kuma gaskiya muna godiya sosai a cikin wannan karrama mu da aka yi da mutuntawa da halartar wannan majalisi namu, kamar yadda na faɗa, tare da ƙwararriyar lokacin gayyata da muka yi, kuma aka zo aka yi mana gamsasshen bayani wanda ya tattaro ilimin muka masu tarin yawa. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya da tsawon rayuwa mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahumma salli.